Ƙasar Masar ta tallafa wa ƙasar Nijar da manyan kayayyakin yaƙi domin fatattakar aikin ta'addanci a ƙasar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Masar ta tallafa wa Nijar da manyan kayayyakin yaƙi domin fatattakar ta'addanci. Ƙasar Masar ta taimaka wa jamhuriyar Nijar da makamai da kuma tankunan yaƙi, tallafin da ke zuwa a wani lokaci da hukumomin na Nijar ke iya ƙoƙarin ganin sun shawo kan matsalolin da suka jiɓanci tsaro a wasu yankuna ƙasar da ke fama da barazanar mayaƙa masu iƙirarin jihadi. Hulɗa ta fuskar tsaro tsakanin Nijar da Masar da jamhuriyar Nijar na ci gaba da ƙarfafuwa baya ga ƙasashen Turai da Amurka da ke kawo musu gudunmawa. Masar ta cefano wa ƙasar Nijar tarin manyan mayaƙan yaƙi da suka haɗa da tankuna, alburusai da wasu ƙananan bindigogi na zamani sama da guda 2,000. Wannan ƙoƙari daga Masar zai taimaka wa ƙasar Nijar a yaƙin da take yi da mayaƙa masu iƙirarin jihadi a wasu yankuna na ƙasar. Taimakon daga Masar ya haɗa da tankunan yaƙi guda 30, manyan makamai na atilare kusan su 20, fistol da bindigu AK-47 guda 47 da tarin alburusai. Wannan taimako daga Masar na sake jaddada daɗaɗɗiyar kyakkyawar hulɗa ta fuskar tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu, wato Nijar da ƙasar Masar kenan. Na tura sojoji ta zuwa ƙasar Masar domin samo horo da take yi. Ko a farkon makon nan sai da ƙungiyar Tarayyar Turai ta ware kusan Euro miliyan 320 da suka kafa sefa biliyan 200 zuwa rundunar sojan Nijar. Nijar ɗin dai na samun tagomashi daga manyan ƙasashe domin ganin cewa Nijar ba a watsa ta kamar sauran ƙasashe ba. Ƙasar Masar dai ta ce za ta iya bakin ƙoƙarinta domin fatattakar irin waɗannan masu iƙirarin jihadi. Domin ta haka ne suke watsuwa ƙasa bayan ƙasa, kuma wannan ba ƙaramar barazana ba ce da nahiyar Afirka. Duk da dai cewa Misira na gabar ta tsakiya a ƙasar Afirka, amma dole za ta taimaka wa 'yan uwanta 'yan Afirka da makaman da za su kare kansu. Sojojin Nijar dai sun yaba da wannan tallafi, haɗa da manyan janar-janar da kuma manyan hafsoshin sojojin ƙasar. Sun yi murna da irin wannan tallafi da ake ba ƙasar Nijar. Domin kuwa akwai masu iƙirarin tada ƙayar baya wanda suke kwararowa daga ƙasashen Mali da su Burkina Faso, domin ganin cewa sun baza komarsu ganin cewa Afirka bata zauna lafiya ba. Amma tuni dai ƙasar Masar ɗin ta kawo wannan tallafi domin a tallafawa sojojin ƙasar Nijar. Duk da dai cewa ƙasar Masar ɗin ita take ba wa sojojin Nijar horo na musamman ganin cewa sun kare ƙasarsu daga waɗannan mutane da suke iƙirarin jihadi. Tuni dai ƙasar Masar dai ta jaddada hulɗarta wacce ta ce su da ƙasar Nijar sai san barka. Kar ku manta, idan ya kuka fara halartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa group group na WhatsApp. Mun gode.